بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin tunawa da marigayi Abubakar Tafawa Balewa, tsohon firaministan Najeriya, Allah ya ji kansa da gafara. A cikin majalisinmu na karatun Alkur'ani da tafsirinsa, a yau da muke bayan wuni 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da ranar 7 ga watan uku ta shekara ta 2026 miladiya. Muna karatun Alkur'ani a cikin Suratul Isra, kuma mun yi karatu zuwa aya ta 79. Yau da yardar Allah za mu karanta aya ta 80. Kafin mu fara, muna amfani da wannan dama domin marabtar manyan bakinmu da suka zo daga nesa, Barista Hafiz Sufyan da ya zo daga Kano saboda ziyara da kuma sauraron karatun malaminmu Profesa Sani Rijiyar Lemo, ya kuma hada da ziyara gare mu, tare da kuma tawaga ta 'yan uwa da suka zo daga Maiduguri, su ma da wannan manufar. Malam Abubakar da Malam Husaini da Malam Bakaru, duk waɗannan sun zo daga Maiduguri. Sannan a yau kuma Alaramma Maude Tamila shi ma ya zo, kuma shi ma yana nan. Sannan da kuma bakinmu da suka zo daga Katsina, da Malam Hassan da Malam Hussein, duk waɗannan muna marabtar su da lale da marhabin. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya haɗa mu a cikin albarkar Alkur'ani. Alaramma, wa min al-layli fatahajjad bih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, a cikin wani yanki na dare kuma, fatahajjad bihi, ka tashi ka yi sallah da Alƙur'anin nan, ka karanta shi a cikinta, nafilatan laka, domin hakan ya zama ƙari a gare ka na neman kusanci zuwa ga Ubangijinka. A asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan zai sa Ubangijinka ya tayar da kai a wani muƙami abin godewa. Bayan abin da Allah ya faɗa a baya Na umarni akan ayi sallah ta farilla. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sai Allah ya biyo baya da wannan aya domin ya nuna idan aka yi farilla to kuma ayi nafila. Sallar nafila tana ciko ne wa sallar farilla, shi yasa ma aka kira ta nafila. Annafila shine az-ziyada. To Allah madaukakin sarki ya ce bayan umarnin da aka yi maka cewa ka yi sallar farilla kuma ka yi su a kan lokaci, to sai Allah ya ce kuma bayan ka yi wannan, idan dare ya yi kuma ka tashi ka yi nafiloli. Wa minan layl, wannan min ɗin tab'idiyya ce, bi ma'ana fi juz'in minan layl, a wani yanki na dare ka samu wani lokaci, fatahajjat ay faqum minan layli lis-salah. At-tahajjud shine al-qiyamu lis-salati fil layl. Shi yasa at-tahajjud baya zuwa sai dai in sallah da daddare aka yi. Fatahajjat bi, sai ka yi ƙoƙari na yin sallah. Bihi, wannan damirin yana koma ne ga ƙur'anin da aka faɗa a baya. Wa ƙur'an alfajiri inna ƙur'an alfajir. Duk da cewa ƙur'anul fajr a can da aka faɗa ma'anansa as-salah, to amma a nan ma'anarsa shi kansa alƙur'anin ne. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Kayi wannan domin ya zama ziyadatan laka fil khairi wal fadl, ya zama ƙarin falala da kuma ƙarin alheri gare ka. Shine ma'anar nafilatan lak. Wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafila ay ziyadatan. In an baka abu sai aka ƙara maka. Yas'alunaka anil Anfal, abinda aka samu na excess shine ma'anan annafil ko kuma al-anfal. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ƙara wa kanka bayan abin da ka yi na dole, wannan kuma naka ne. A asa an yaba asaka rabbuk, da Allah ya ce laka, to waɗansu malamai sun ce wannan laka ɗin yana nufin cewa ƙari gare ka don ka ƙara samun kusanci. Wasu kuma suka ce lamun ɗin yana nufi wannan lamun ɗin wato taka kai, ka yi sallah a cikin dare ƙari maka kai kaɗai aka ɗora maka ya zama dole, sauransu ba dole ba ne. Nafilatan laka wa laysat li ummatik. Saboda nafila a nan ba tana nufi abin da yake kishiyar farilla ba, tana nufi kawai abin da ka samu sai kuma ka ƙaro wani. Mu idan mun yi ta zama nafila ta mustahabbi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya yi sallar dare ya sauke wajibi ne. Shi sallar dare dole ne a kansa, haka Allah ya ɗora masa saboda shi ne shugaba, don haka kowa da shi zai yi koyi. Sannan Allah ya ce zan ɗora maka aiki mai nauyi, dole sai ka haɗa da sallah. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Don haka ya ayyuhal muzammilu qumil layl, ya kai mai lullubi ka cire mayafin nan ka tashi kawai kai sallah. Illa qalila, ka cinye duk dare kana sallah, sai ɗan kaɗan zaka bari. Nisfahu, in ka ga dama kai sallah rabin dare, awin qus minhu qalila, ko kuma ka rage wani ɓangare daga cikin daren ɗan kaɗan wanda za ka yi sallah, ko ka yi sallah 1 over 3 na awoyin dare, ko ka yi sallah 1 over 2 na dare, ko ka yi sallah 2 over 3 na dare. 2 over 3 shine kumin laila illa qalila, 1 over 2 shine nisfahu. An fahimta? Sannan abin nan 2 over 3 kuma shine awin qus minhu qalila, bi ma'ana awin qus min al-layli qalilan la tusalli fihi, kai sallah a kusan duka gaba ɗaya. Shi yasa a ƙarshen surar Allah ya tabbatar inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu. Allah ya tabbatar abin da ya sa ka kayi, to wannan abun dole ne a kansa. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya saukar masa da wannan sura qumil layla illa qalila, sai ce wa matarsa na Khadija, ya ce dhahaba waqtun nawm ya Khadija, lokacin bacci ya tafi yanzu, lokacin da za a zauna a yi ta hira ya isa, Lokacin da za a sake a shantake a cinye dare gaba a wannan hutu ya ƙare, yanzu lokaci ne da za a tsaya kuma in nuna wa Allah da gaske na karɓi wannan aiki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe wannan aiki har ya bar duniya bai daina ba. To Allah ya ce wannan ƙari ne gare ka. Sai Allah ya ce asa an yaba asaka rabbuk. Asa min Allah wajiba. In ka ji Allah ya ce asa a wurinsa, asa rabbukum an yarhamukum, ai inna rabbakum sayarhamukum. Asa Allahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda, ai sayaj'alu Allah. Shi Allah in ya ce asa, in kai ne kace asa ta yiwu, amma shi Allah in ya ce asa to tabbas ne. To da Allah ya ce asa an yaba asaka rabbuk, akwai tsammanin Ubangijinka zai maka wani babban tukuici ne, don haka ka tashi kai ta sallah. Zai baka tukuici a ranar kiyama da makamun Mahmud, shine zai baka matsayi abun godewa, bi ma'ana al-maqamul ladhi yahmaduka Ahlus sama'i wal ard wa ahlul abin nan wal awwaluna wal akhirun. Allah zai baka wani matsayin da mutanen farko da na ƙarshe da 'yan sama da 'yan ƙasa kowa zai yabe ka. Shine ma'anar al-maqamul Mahmud. Wannan al-maqamul Mahmud shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin sahihi, ya ce idan kuka ji ladan yana kiran sallah to ku riƙa amsa abin da yake faɗa. Idan ya gama kiran sallah sai ku yi mun salati. Idan kun gama mun salati sai kuma ku karanta mun wannan addu'a, ku roƙa mun wasila. An fahimta ko? A cikin addu'ar da za ka yi, ai za ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ka bashi wannan matsayin da kai masa alkawari. To wannan matsayin shine al-maqamul Mahmud, wanda a nan Allah ya ce asa an yaba asaka rabbu. To ashe asa a wurin Allah tabbas ne, shi yasa ya ce allazi wa'adta. Ka yi alkawari duk da ka ce ta yiwu, shi Allah ba zai ce ta yiwu ya fasa ba. To ta yiwunsa tabbas ne. Wannan al-maqamul Mahmud da Allah madaukakin sarki ya ce zai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine maqamu shafa'atil uzma. Matsayi ne wanda ba wanda zai samu sai shi kadai. Hakan an shiga cikin aljanna zai samu alwasila, fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li 'abdin wahidin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa. Shine gida da yake kololuwa aljanna wanda samansa sai dai al'arshin Allah. Shine alwasila. Yace gidan mutum ɗaya ne kuma ina fata ni ne mutum ɗayan nan. To wannan almaqamul Mahmud da ya ce Ubangijinka zai tayar da kai shi, shine abin da ya tabbata cikin hadisai, hadisin Abu Huraira, hadisin Anas, na hadisin shafa'a. A ranar kiyama idan mutane suka taru, wannan yana da alaka da tun karatunmu na baya, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Kowace al'umma za su tafi wurin shugabansu, to sai a yi ta tafiya wurin annabawa, mutanen Annabi Nuh, mutanen Annabi wani, mutanen kowa su je wajen annabin su ce to ka je a nema mana ceto mana, sai ce ba zan iya ba. To sai a ce a haɗu duka, sai a nemi mutum ɗaya ya yi, ba wai kowace al'umma ta je ita kaɗanta ba. To shine sai duk duniya sai a haɗu, sai a je wajen Annabi Adam, ya ce ba zai iya ba, a je wajen Annabi Nuh, ya ce ba zai iya ba, a je wajen Annabi Ibrahim, ya ce ba zai iya ba, a je wajen Annabi Musa, ya ce ba zai iya ba, a je wajen Annabi Isa, dukansu alaihimus salatu wassalam. To sai shi kuma sai ce in gaya muku inda za ku samu abin da kuke nema, idhabu ila Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin shi ne wanda Allah ya masa alkawarin shi kadai ne dama mai wannan matsayinsa ne, kuma babu mai iya takara da shi a cikinsa. To sai a ɗunguma a zo wajensa, shi kuma aka zo sai ce ana laha, ana laha, ana laha, saboda ya san da wannan ayar asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, ya san Allah ba zai felin ɗinsa ba. Duk sauran sun san ba nasu ba, shi yasa ba za su fara ba, ba ma za su tinkare Allah ba. Wannan a shafa'atul uzma ɗin ba wai za a je neman a shiga aljanna ba ne, a'a, za a je neman Allah ya zo ne ya fara hisabi wa mutane, saboda mutane sun tsaya a tsaye sun yi shekara 40 suna tsaye, 40 years standing, ana tsaye kyam, kuma mutane suna kallon wuri ɗaya kuma suna tsaye, ba wanda zai isa ya tsuguna ballantana ya ɗan huta, Sannan ga tsananin zafin rana, an matso da rana tana kusa da mutane gwargwadon mil 1. Sannan mutane sun jika da gumi, wani ma guminsa ya zo daidai kunnuwansa, yana iyo saboda kar ya shanye masa kai ya daina gani, yana iyo a cikin guminsa, kuma kowa gwargwadon laifinsa iya shagalinsa. Saboda haka mutane suna cikin wannan yanayi ne, sai a ce a roƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a fita daga cikin wannan yanayin, saboda a lokacin Allah zai basar da mutane ne ya gwada musu limanil mulkul yau. Ai da a nan duniya suna wargi, in kai ba ka yi ai kana cewa ne yana yi, to wannan in ya isa ya yi. To a wannan yanayin ne zai zama ba wanda ya isa yi wa Allah magana ma, saboda kowa yana jin tsoron kar ya yi magana a ce a kamo shi. Sannan kowa in ya zo sai ya tuna da wani kuskuren da ya taɓa yi, haka ba zai iya magana wa Allah a ranar ba. To sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sai ya je faɗi ya yi sujada, sai ya gaisuwar girma, sai wa Allah kirari, ya ce Allah zai koya mun abin da zan faɗa a lokacin. In ya gama sai Allah ya ce masa ɗaga kanka. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ce da shi, ka roƙi abin da kake so, sal tu'ta wad'u tujab wa shafi' tushaffa. Ka roƙa a baka kuma ka nemi ceto sai a baka ceto. To shikenan sai ya roƙa, ya Ubangiji, bayinka ne suna jiranka ka zo ka yi musu, a zo a yi hisabi. Wannan shine farkon wanda za a fa inda Allah zai fara magana da wani kenan. Duk a filin kiyama ba wanda Allah zai magana da shi a wannan lokacin sai bayan ya yi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ai al-maqamul Mahmud ne. A ce duk duniya fa, ba wai 'yan zamaninsa ba, ba wai 'yan shekarun da ka sani ba, a ce ana yin wani taro General Assembly na dukkan halittu, ba na mankind kaɗai ba, ɗan adam da aljanu da dabbobi da mala'iku kuma da kowa da kowa ya taru, ba wanda Allah zai masa magana sai an zo wannan lokaci tukunna, sai Allah ya yi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana yin haka ne, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah fi dhulalin min al-ghamam wal mala'ika wa qudiya al-amr. Shikenan sai Allah ya sauko, sai mala'iku su sauko, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Shikenan wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Shikenan sai a fara shari'a. To nan ne shine sai Allah ya ce wa wudi alkitab, a kawo littafi a sa, wa nada'ul mawazin alqista, a kawo mizani a ajiye, wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, kowa sai riƙa zuwa da dan rakiya da kuma mai ba da shaida. Dan rakiya zai koro ka don karkai wani wuri, wa shahid wanda shi kuma ana tambayar ka kace ba kai ba ne, sai ce eh shine, ga abin da yayi ma gashi a rubuce. Wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. To a wannan lokacin wannan matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu shine asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan yana nuna mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma wani abin da yake nuna mana shine yawan matsayinka fa yawan hidimarka. Da duniya da lahira duk ba wanda ake samu a banza. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in Allah ya ga dama fa yana iya bashi al-maqamul Mahmud, ba sai ya sa shi wani abu ba. Amma sai Allah ya ce a'a, sai na saka abin da ban sa su ba, sai ka yi fiye da abin da suka yi kafin asa an yaba asa ka rabbuka maqaman mahmuda. Kai Allah zai baka, to amma kai ma akwai aiki a kanka, sai ka zama exemplary, sai ka zama distinguished, sai ka zama daban. Shine su sun yi sallar wajibi su je su yi ta bacci, wanda ya ga dama ya sallar dare, wanda bai ga dama ba bai yi ba, ba zai hana shi shiga aljanna ba. Wani ya zo ya ce ya Rasulallah, a ra'aita idza sallaitul maktubat wa sumtu Ramadan, idan na yi kaza na yi kaza na yi kaza na farillai, wa lam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komi na nafila ba, a adkhulul janna, zan shiga aljanna? Manzon Allah ya ce na'am, zaka shiga. Kuma bayan mutumin ya tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha in sadaq, in abin da yake faɗa da gaske zai yi ne sai ya shiga aljanna. Saboda haka shi kaɗai aka ɗora masa. Ashe in dai Allah zai baka wani babban matsayi, to sai hidimarka Ta ƙaru. Wannan yana nuna maka gwalewa akan waɗansu wawaye da ba su fahimci wane ne Allah ba, kuma ba su fahimci irin waɗannan ayoyin ba. Da za ka ji mutum ya ce maka in dai ka yarda da wane, ka yarda da wane, ko baka sallah ba matsala. Yanzu ubangijin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba fa sallan farilla ba fa sallan farilla an gama da ita cikin aqimis salata liduluki shams. Sai Allah ya ce bayan wannan fa, saboda asa an yaba athaka rabbuk, to wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Ka tashi kai ta nafila a cikin dare. Kuma wannan nafilar Allah da kansa ya shaida ya ce na san kana yi. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl. Kana yi kusan 2/3 na dare, wa nisfahu kana yin rabin dare, wa thuluthahu wata rana kana yin 1 over 3 na dare. Na so ka auna fa 2 over 3 na dare fa, a ce maka kana da 12 hours, sai ya zo ya sallah na 8 hours kenan. 1 over 3 4 hours, 1 over 2 6 hours. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna rabbaka ya'lamu annaka, Ubangijinka ya san kana yin abin da ya sa ka nan. Saboda haka ba wanda yake samun a bagas. Duniya ma ka san ba a banza za ka samu ba, ballanta na lahira. Kuma lahira tana da tsada, shi yasa gwargwadon yawan abin da ka bayar na farashi gwargwadon abin da za ka samu. Ko mutum bai nafiloli ba zai iya shiga aljanna, amma za ka shiga aljanna ne daidai iya kuɗinka. Kar ka je lahira kana hango waɗansu mutane a can ba da nafiloli za su wuce ka. Dama ba da farillai ne ake tafawut ɗin matsayin mutane ba. Farillai shi wannan ai average mark ne da kowa sai ya scoring wannan kafin ya je aljanna. Duk wanda bai cika wannan ba ba ma zai je aljanna ba. Ta yiwu zai je daga baya, amma shiga na farko kan dole sai ka cika farillai. To idan mutum ya shiga cikin aljanna, ai aljanna hawa hawa hawa, mataki mataki ne. To kuma ka san mu da kwaɗayi, kowa yana da son ya ga yana sama. To ka nemo sama kawai, kai ma ka yi aikin sama. Ka yi nafiloli bayan ka yi farilla, ka yi mustahabbai bayan ka yi sunnoni, kai ta yin irin waɗannan. To su ne waɗanda za su sa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga maka. Asalin jigon darasinmu bayani ne akan maganar wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin dare ka yi salloli waɗanda suka sawwaƙa a gare ka, amma wani ɓangare na dare. Sallar dare tana da muhimmanci sosai ga duk wanda ya gane ta, kuma ta yiwu daga wannan karatun namu yanzu wani in Allah yadda in ya fara sallar dare ya fara kenan har ya bar duniya. Bari ku ji falalar da Allah ya ware ma waɗanda suke tashi cikin dare su yi sallah. Da farko Allah in ya zo faɗan mutanen kirki, salihai, masu taƙawa, to za ka ji Allah ya sa da cewa suna yin sallar dare. Ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Da mutanen kirki ne, sai Allah ya fara faɗan aikin kirki shine kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaɗan ne a cikin dare suke bacci saboda suna sallar dare. Sannan Allah da ya zo faɗan bayinsa na gari, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman. Sai Allah ce walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Sune waɗanda suke kwana suna sallah. Don haka a cikin siffar mutanen kirki akwai yawan yin sallah. Sallah a cikin dare bayan an gama sallah ta yini ta farilla. Falala ta biyu ita ce yana daga cikin abin da ya fi sauƙin kawo aljanna. Bayan farillai, cikin abin da zai fi sauƙin sama maka aljanna shine sallah a cikin dare. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka shi ya ce a cikin siffar 'yan aljanna, ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Yace ba ma wanda ya san menene Allah ya tanadar musu saboda falalarsu, domin suna barin makwancinsu domin su tashi su yi sallah. Manzan Allah Sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da ke cikin Tirmidhi da Ibn Majah wanda Albani ya inganta, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, ga shawara, afshu salam, ku riƙa yawaita yaɗa sallama, wa at'imu ta'am, ku riƙa yawan ciyar da abincin sadaka, wa sallu wan nasu niyam, ku riƙa yawan sallah da dare mutane suna bacci, tadkhulul jannata bi salam, wannan zai sa ku samu sauƙin shiga aljanna cikin aminci. Yana daga cikin falalolin sallar dare shine sallar dare tana sa mutum ya nuna alamar godiya ga Allah. Allah ya mana ni'imomi masu yawa. To in Allah ya maka ni'ima, ɗaya daga cikin abin da Allah yake so ka nuna godiya da shi shine sallah. To kuma khususan sallar dare. Shi sa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ma Allah zai baka, don haka kai sallah. Kuma Allah ya baka a baya, don haka kai sallah. Inna a'tainaka alkautsar, ai a da mun baka, fasalli, don haka kai sallah. Asa an yaba aka asaka rabbuka, a gaba ma za mu baka, don haka wa min al-layli fatahajjat. Sallah ita ce babbar hanyar nuna godiya. Shi ko Allah in ka nuna masa godiya ta hanyar sallah, to zaka ga ƙari mai yawa. Shi yasa Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, ta faɗa kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, yayi sallah har sai da ta ji tausayin sa. Ta ce kana sallah har kafarka tana faso, tsabar yawan tsayuwa, ba za ka huta ba, kai faɗan gata ne. Allah ya yafe maka abin da ka yi idan akwai, Allah ya yafe maka abin da za ka yi idan akwai, me yasa ba za ka huta ba? Sai ce afala akunu abdan shakura, yanzu Allah ya mun hakan ne kuma ba zan gode ba. To wannan duka yana daga cikin alamar nuna godiya ga Allah shine yawan sallah. Fa'ida ta huɗu ita ce yana sallah ta dare tana daga cikin abin da yake sa mutum ya zo kusa da Allah sosai, ya zama ya yi daban, ya samu distinction a wurin Allah, kuma ya zama yana da kusancin da ya fi na sauran mutane, yadda za a rinka gafarta masa kurakuransa cikin sauƙi. Hadisi ne tabbata daga Amr ibn Abasa wanda yake cikin Sunan na Tirmidhi da Abu Dawud, hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu rabbu azza wa jalla min al-abdi fi jawfil layl. Lokacin da bawa yafi kusa da lokacin da Ubangiji yafi kusanta ga bayinsa shine cikin tsakar dare. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka sa'ati fakun. Duk damar da ka samu da zaka zama kana kusa da Allah kana ambatonsa a irin wannan lokaci, to ka ci moriyar wannan lokacin. Fa'ida ta biyar ita ce sallar dare tana sa a karɓi addu'arka. Idan kana da wata addu'a to ka barta sai dare yayi. Kai wani laifi kana so ka tuba, qala sa astaghfiru lakum rabbi, kamar yadda Yaqub ya gaya wa ‘ya'yansa ya ce zan nema muku gafara, yana jiran wancan lokacin ne saboda wabil ashari hum yastaghfirun. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Ubangijinmu yana saukowa zuwa saman duniya a kowane dare idan ya zama saura sulusi dare na saura sulusi na ƙarshe. Yana cewa wa zai roƙe ni in bashi, wa zai tambaya a amsa masa, wa zai nemi gafara in gafarta masa. Kana ta bacci kuma kana da damuwa kuma kana bacci, a baka da damuwa. Sai dai ka rubuto a note kana ce mala a taimaka mun da addu'a, ba za a taimaka maka ba. Ka tashi da daddare, shi ma malam in ya tashi tasa damuwar ya sani. Wallahi duk wanda kuke rubuto takardar nan, na rantse da Allah baya ko tuna ka. In ya riga ya kifu shi ma yana nema a bashi ne. Shi mutum zai tashi irin wannan lokaci, kai kana can kana ta baccinka, ka gama danne dannen wayarka ka koma kana ta bacci, kuma shi kuma ya je maka addu'a. A'a, in kana so ka tashi ka roƙa, in ba ka so kuma ka zauna haka. Daga cikin fa'idojin nan akwai yana sa a ta ninninka wa mutum lada ta yadda mutum zai samu wata daraja ta musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa mutane, ya ce wanda yake yin ƙiyamun laili ɗan kaɗan Yana da wani matsayi, wanda yake yin tsaka-tsaki yana da matsayi, wanda yake yi da yawa yana da matsayi. Ya ce man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin, wanda yake yin aya 10 kadai an samu. Bi ma'ana ko da zaka tashi kai sabbi ne kawai, ko abin da ma yake ƙasa da sabbi aya 10, to wannan ba a cewa wannan gafalalle ne, tunda da ya tashi ya dan taba. Wa man qama bi mi'ati ayatin kutiba min al-qanitin, wanda kuma yake yin har ya kai aya 100, to shi kuma wannan za a sashi cikin alqanitina wal qanitat. Amma wanda yake yin har aya 1000, to wannan kuma kutiba minal muqantari, shi kuma yana cikin waɗanda an tashi kintari kintari za a rinka ba su ladan su, sai dai a rinka ɗika ɗebowa babban, sai dai a ce kawai a ɗauki babban shuri ne a ɗauka, sai a ce a ajiye a can nashi, wancan ma a can nashi ne, gwargwadon abin da ka nema gwargwadon abin da za a baka. Wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud kuma ingantacce ne. Sannan daga cikin fa'idoji za mu tsaya akan guda 7, shine sallar dare tana rage wa mutane cututtukan da suke damunsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi qiyamil layli fa innahu da'abu salihin qablakum. Ku riƙa yin sallar dare domin mutanen bayan ku sirrin da suka riƙe kenan suka rabauta. Wa inna qiyamal layli qurbatun ila Allah, ya ce kuma sallar dare tana kusantar da mutum zuwa ga Allah. A can gaba ya ce wa mattaradatun lidda anil jasad, kuma tana fatattakar cututtukan gangan jiki. In kana da wata cuta da ta dame ka, ko ta ƙi jin magani, ko kafin ka yi jinyar, to ka haɗa mata da sallar dare. Ko baka yi addu'a akan cutar ba kawai, ɗaya daga cikin amfanin sallar dare shine maganin cututtukan gangan jiki. Don haka kar ka ɗauka Allah zai saka abin da zai wahal da kai ne ko ya saka amfaninka ne, kai za ka samu ƙarin lafiya. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya ruwaito kuma Albani ya hassana shi. Wannan kaɗan ne daga cikin falalolin sallar dare. Yaushe ne lokacin sallar dare? Lokacin sallar dare shine allailu kullu, in ji waɗansu malamai, tun an ce qiyamul layl, to duk sallar da kai tun daga bayan sallar magariba yana ciki. Suka ce saboda ai an ce al-layl wa min al-layl, kuma layl yana farawa ne daga idan rana ta faɗi. Sannan da aka ce lailatul qadri khairun min alfi shahr, to ai laila din ba ta fara, tana farawa ne daga lokacin da rana ta faɗi, an shiga lailatul qadar. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, daga kan sallar isha'i ne. To wannan shine ya fi rinjaye, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Malam Albani ya kawo wannan a cikin da yawa daga cikin bayanan da zan yi, na yi talhisi ne daga cikin littafinsa na fiqhu qiyamul Ramadan ko kuma qiyamul layl. Littafi ne da rubuta, risala ce mai shafi 25. So yake cewa tun daga kan bayan isha duk sallar da zaka yi har zuwa lokacin sallar asuba tana cikin sunanta qiyamul layl. Kuna fahimta? Don haka ba wai dole sai wanda yake tashi can cikin dare ya samu ba. Wanda ya a farkon dare ya samu, wanda ya a tsakiya ya samu, wanda ya a ƙarshe ya samu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah zadakum salatan wa hiyal witr. Allah ya ƙara muku wata sallah bayan farillan nan, ita ce sallar witri. Fa salluha baina salatil isha'i ila salatil fajr. Haka ku yi ta tsakanin isha'i zuwa alfijir, duk lokacin da kuka yi yayi. To amma mataki mataki ne, akwai wanda ya fi. Wanda ya je can ƙarshe a sulusi na ƙarshe ya fi lada. Wanda ya yi a tsakiya ya fi, a shi yake binsa, sannan wanda ya a farko shi yake bi. Ana rabawa ne a cikin sulusi sulusi. Idan na ce sulusi ina nufi ka raba awoyin dare kashi uku. Mu ɗauki misali daga faɗuwar rana zuwa lokacin da alfijir zai keto. Shine a ce misali a ce rana tana faɗuwa a garin ku ƙarfe 6, sannan alfijir yana ketowa ƙarfe 6, ba ka samu 12 hours ba? To sai ka raba sulusin farko. 1 over 3 na 12 shine nawa? 4 hours. 4 hours daga 6 zuwa nawa kenan? Zuwa 10. Wannan duk wanda ya sallah a wannan lokacin ya samu sulusin dare na farko. Kuna fahimta?
Sulusi na biyu shine ka ɗauki 4 hours na tsakiya, shine daga 10 to nawa? To 2 a.m. Wannan ma in kai sallah ka samu sulusin dare na biyu, shine wanda yake sama da wancan alada. Sai na ƙarshe shine daga 2 zuwa nawa? Zuwa 6. To kafin alfijir ya keto, tun daga kan 2 wannan awoyin to duka suna ciki. Kuna fahimta? So wanda ya tashi a can na ƙarshen ya fi lada. Wanda yake binsa shine wanda ya a tsakiya, wanda ya ƙarfe 4, ƙarfe 3, ƙarfe 2, duk ya samu na wanda ya fi. Wanda ya ƙarfe 1, ƙarfe 12, ƙarfe 11 ya samu na biyu. Wanda ya kuma daga ƙarfe 10 ya ƙasa ya yi baya daga kan bayan isha, wannan kuma ya samu na ƙarshe, amma shi ma dai ya samu juzu'un minan layl. Kuna fahimta? Amma daga cikinsu gaba ɗaya wanne ne ya fi duka? Shine abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shine sallar Annabi Dawud. Ya ce khairu salati salatu Dawud wa khairu siyami siyamu Dawud. Ya ce mafificin sallah ta nafila ta dare ita ce irin ta Annabi Dawud. Mafificin azumi na nafila shine irin na Annabi Dawud. Azumin Annabi Dawud shine ya sumu lailan wa yuftiru lailan. Ya ce sallar Annabi Dawud kuma shine yanamu nisfal layl wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusa. Bayanin da na yi muku ne da zaka kasa dare kashi uku ɗin nan, misali a ce daga 6 to 6, kuna fahimta? Daga 6 p.m. zuwa 6 a.m. To idan ka raba shi tsakiya zai zama zuwa 12 dare kenan ko? To duk wannan lokacin yana bacci ne. Idan ya yi bacci zuwa tsakiyar dare sai ya tashi. Thumma yusalli thuluthahu, sai ya yi sallah na 1 over 3 ɗin awa 12 nan. Shine awa nawa? Awa 4. In ya fara daga 12 sai ya kai ƙarfe nawa? Ƙarfe 4. Kaga ya samu tsakiya wanda shine yake bi a lada awa 2 a ciki. Ya sake samun awa 2 a cikin wancan da ya fi ladan. Thumma yanamu sudusahu, sauran awa 2 da suka rage 4 to 6 sai ya yi bacci. Kun fahimta? Kaga ya samu bacci zuwa 12 a farkon dare, ya sake samun bacci a ƙarshen dare. To washe gari kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi sai ya baccin rana. Baccin rana tsakanin azhar da la'asar, wannan shi kuma shi ake ce kailula, shi ma yana da falala sosai, kuma ya fi ƙarfafa mutum akan samun damar yin sallah da daddare. Kuna fahimtar wannan? To haka wannan ita ce sallar da tafi kowace, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaya ake yin sallah? Bi ma'ana raka'a nawa ake yi? Ita sallar dare bisa ga zancen da ya fi rinjaye ba ta da iyaka, saboda hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kare ya gare shi, ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar dare biyu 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 ne. Ya ce idan ɗayan ku ya ji tsoron kar alfijir ya keto masa, to sai ya wutiri da raka'a ɗaya sai ya tsaya haka. Kaga bai faɗi adadi ba, ya ce kai ta yi kawai illa ma sha Allah. To amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi galibi raka'a 11 yake, baya wuce haka. Haka na Aisha ta ce kamar da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, an tambaye ta yaya sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama yake a cikin Ramadan. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya wuce raka'a 11 ko Ramadana ko ba Ramadana ba. Sai ta faɗi yadda suke. Shi yasa malamai suke cewa idan za ka yi sallah irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda har ta ce fala tasal an husnihinna wa tulihinna, to kar ka wuce 11. Ba ma za ka iya wucewa ba ma, saboda yana yi za ga ma asuba ta zo ta yi. Saboda wata rana in ya tsaya zai yi raka'a 11 nan, a raka'ar farko sai ya izu 10 da rabi. Daga farkon Bakara zai fara sai ya gama Suratun Nisa, kaga izu 10 da rabi kenan. Shine wani ya bi shi ya ce ina jira ya fara Bakara, sai na ce ka in ya je rabi za a tsaya.
Aka je rabi sai ya wuce, na ce kai, sai ya gama ta. Aka gama, sai na ji ya shiga Suratul Nisa'i. Na ce to, na ji abin da kuka ce ai, ku ji ni ma abin da na ce. Sai ya shiga Suratul Nisa'i. Yayi, yayi, sai ya ce kai, to an je rabi za a tsaya. Aka yi, aka yi, bai tsaya ba. Ya ce to in ya gama zai tsaya. Ana gamawa bai tsaya ba, sai ya koma baya, sai ya ɗauko Suratu Ali Imran. Ita ma sai da ya dire. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan duka yana yi don ya gode ne. Kai kuma kana yi don ka samu sunanka ya shiga. Allah ya ƙara salati da salama gare shi. Abu na gaba shine kana da damammaki. Malam Albani ya ce akwai nau'uka har guda shida salo-salo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nafiloli da su, duk wanda kai yayi. Akwai wanda yake yi raka'a 13, akwai wanda yake raka'a 11, akwai wanda yake raka'a 9. Mai raka'a 13 nan, wanda ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Abbas, yana yin raka'a biyu ne, da kuma hadisin Aisha, yana yin raka'a biyu ne takaitattu. Su wa'annan na budewa ne, irin farko farko za a fara nan sai ɗan yi raka'a biyu sharp sharp sai ya gama. To ta ce in ya tashi kuma fa ya fara wancan na asalin, to sai ya yi mai tsayi, sai ya sallama a raka'a ta biyu, sai ya sake ɗauko wasu, sai ya yi mai tsayi amma ba ta kai ta farko ba. Haka haka zai ta sauka har sai ya yi su kashi huɗu, kaga takwas kenan. Ga waɗancan sun zama 10, sai ya yi shafa'i da wutiri. Kun fahimci wannan? Wata rana kuma yakan yi raka'a 13, amma in ya fara, in ya yi kabbara, sai ya yi takwas a tsaye kafin ya zauna ya yi tahiyya. In ya raka'a ɗaya sai ya tashi ya je ta biyu, sai ya tashi ta uku, sai ya tashi ta huɗu. Ko jilsatul istiraha ba a yi a wannan. An dinga sallah kenan malam. Sai an yi raka'a takwas sai ya zauna, sai ya yi tahiyya. An fahimta? Idan ya zauna ya yi tahiya, sai ya miƙe, sai ya ƙaro guda ɗaya. Kuna fahimta? Sai ya yi sallama. To sai ya tashi sai ya biyu takaitattu, irin biyun da da ya yi a lokacin da zai buɗe na 13 nan. Kaga tara kenan a jere, sai kuma ya tashi ya yi ɗaya, a yayi raka'a biyu a taƙaice. Sannan akwai kuma wadda zai yi guda 13, amma idan ya tashi zai yi guda, a'a, akwai wanda kuma yake yi, wanda zai yi raka'a 11, ba 13 ba, irin wannan ɗin zai yi wa'annan guda takwas ɗin. An fahimta? Sannan sai ya yi, in ya yi sallama a raka'a biyu, ya yi sallama a raka'a biyu, har sai ya yi sau 10, sannan sai ya tashi sai ya nafila raka'a ɗaya. Wayannan duka guda nawa kenan? Guda 11. Sannan daga baya ta huɗu, ita ma raka'a 11, shine wanda zai raka'a huɗu a jere kafin ya yi sallama. Sai sake tashi ya raka'a huɗu a jere kafin ya yi sallama. Sai tashi sai raka'a uku a jere sai ya sallama, kaga 11. Sannan ta biyar ita ce wadda ita ma raka'a 11 ce, amma idan ya tashi sai ya yi raka'a takwas a jere. Idan ya yi raka'a takwas nan sai ya zauna sai ya tahiya, sai ba zai yi sallama ba, sai tashi sai ya ƙaro guda ɗaya sai ya sallama. Ba sun zama takwas ba? A ba sun zama tara ba? To sai tashi sai ya yi raka'a guda biyu su kuma a zaune, irin wayannan takaitattun, wayannan su kuma a zaune, a irin wanda dai da ya yi a can, sai su zama guda 11. Sai ta shida, ita ce wadda zai yi irin haka amma guda shida zai yi, ba guda takwas ba. In ya zauna, a madadin ya sallama sai tashi sai ya ƙaro ɗaya sai ya sallama, sun zama nawa?
Bakwai kenan. Sai ya ƙara wayannan guda biyu, kaga sun zama nawa? Tara. Wannan su ne guda shida da ya jero. To amma ya kawo hadisin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa man sha'a falyutir bi khamsin, wanda yake so yayi raka'a biyar, to kana iya rage waɗancan da aka faɗa ne ka dawo biyar. Wa man sha'a falyutir bi thalath, wanda ya ga ba zai iya ba ya uku. Wa man sha'a falyutir bi wahida, wanda ba zai iya ba ko ɗaya ma dai a samu, ai yafi babu. To kaje da suke jere, ko 13, ko 11, ko tara, ko bakwai, ko biyar, ko uku, ko ɗaya. Kadda a rasa ko ɗaya. Ɗaya akwai wahala ne? An samu ɗaya kuma za a samu uku. An samu uku za a ɗan ƙara biyu su zama biyar. Da haka da haka za mu jawo ka ka shigo. An fahimci wannan? Idan mutum ya yi wannan sai ya ƙara, bai yi laifi ba, saboda hadisin salatu laili mathna mathna. Amma dai tsayawa a wannan yafi, kamar yadda Malam Albani yake cewa, saboda kai kanka ma yafi maka sauƙi waje gangan jikinka, kuma yafi nishaɗi raka'a 11 nan sama da a ce za ka yi su da yawa. To sai dai waɗansu malamai suna gani idan ba za ka iya dogayen surori ba, to ka yi raka'o'in su yi yawa. Ana fahimta ko? Ka taƙaita raka'o'in sai ya zama an samu karatu kuma ba mai yawa ba, a madadin ya zama ba karatu kuma ba raka'o'in. Don wani ya ji wannan raka'a 11 amma alamtara zuwa nasi suke yi, wai na ai wasa suke so. Amma in dai aljanna kake so mai tsada, Alaji, gaskiya alamtara a za ka dai shiga aljanna, za ka dai shiga aljanna, amma gaskiya ba mai tsada ba. Alamtara akwai aljannan yan alamtara, ita za ka shiga. Amma in kana son aljanna irin ta izu izu, to ka nema gaskiya, gaskiya ka nema. Kuma ba wanda ya hana ka. Asali ma sallar dukanta ma ba dole ba ne ba. In ka gana ma kar ka yi, kuma za ka iya shiga aljanna ko da baka yi ba, tun da nafila ce. Amma da gaske za ka zama ɗan kallo a lahira. Kuma dukkan ku ba kwa son zama 'yan kallo wallahi, kuma ba kwa son jira, a ce ku jira za mu zo kanku, bari mu gama da wayan nan. To ka yi abin da zai sa kawai in ka zo kana gaba a gama da ku, sauran sa zo. Idan mutum bai samu damar yin sallar dare ba, ana rama ta? Eh, ana rama ta. In baka samu damar yi ba, Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zama bacci ya masa nauyi sai bai samu yin sallah ba, ko kuma ya sa bai da lafiya sai bai sallar dare ba, to da safe sai walaha a madadinsu, sai raka a 12. Don haka sai ka bari sai gobe da safe sai ka tashi sai ka yi ta nafilolinka, sai ka raka a 12, shikenan a madadin waɗancan. An fahimta? Salatu tarawih shi kuma wanda ake a cikin azumi, yadda muka faɗi wancan duka iri ɗaya ne, ba bambanci da cikin azumi da ba cikin azumi ba. Duk nau'o'in da muka faɗan nan kana iya yi. To amma masallaci idan akwai liman, to za su yi la'akari da wanne ne ya fi sa mutane nishaɗi, wanne ne mutane fi musu sauƙi. Galibin mutane sun fi so a yi raka'a biyu a ɗan hutan nan, wani a ɗan lokacin zai je ɗan wani abu ya dawo. In ka riƙe mutane ka ce sai ka je huɗu, wani yana so an gama biyun nan akwai ɗan wani abu da zai ɗan yi kafin ya dawo. Kar ka riƙe shi akan abin da ba wajibi ba ne. Wani yana so ya yi shida ne, shi ba zai iya duka ba, sai ka yi biyu ka gama shi ya zo ya jona. An fahimta? Da sauransu. Saboda haka wannan rarrabawan shi yasa ma ake kiranta at-tarawih, saboda ana ɗan samun hutu a tsakiya. Sannan kuma salatu tarawih sunna ce mai ƙarfi. A kanta ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sannan ita salatu tarawih asalinta yinta a jam'i yadda muke yi ɗin nan a masallaci shi ya fi lada. An fahimta ko? Ya fi akan mutum. Shi yasa waɗansu malamai suka ce ijma'in malamai ne ma, duk wanda ya ce yinta a gida kai kaɗanka ya fi lada, to ya saba ma ijma'i. Haka Ibnu Abdulbar, ɗaya daga cikin jagororin mazhaban Malikiya, ya faɗa. Haka Ibnu Qudama ya faɗa cewa ijma'i ne cewa yinta a masallaci ya fi lada. Na farko saboda sunna ce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar jam'i da mutane, ya fito ya yi sallah, sai wasu suka zo suka bi shi.
Gobe ma ya fito sai aka ƙara cika, jibi ya fito sai aka cika sosai. Daga baya da aka fito sai ya ƙi fita, sai ya bar su kowa ya sallarsa. Da ya fito da safe sai ya ce, jiya na ƙi fitowa ne saboda in na ci gaba da fitowa zai zama muku wajibi, ni kuma ba na son ɗora muku wajibi, ni ne wajibi zan ɗauke, amma ku ba za ku iya ba. To sai suka ce ashe sunna ce a yi ta yi. Shi abin da ya hana shi zuwa jam'i da mutane saboda kar ya zama farilla. To amma bayan ya tafi kuma fa sai a ci gaba da yi. An fahimta ko? Shi yasa kuma ta zama sunna wadda Umar dan Khattab ya ɗora mutane a kanta, saboda ya san wannan aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo masallaci ya samu kowa yana sallarsa, sai ce bari in tara ku a ƙarƙashin alaramma ɗaya. Sai kawo alaramman nan gogaggen makaranci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubay ibn Ka'ab, sai ya naɗa shi limami. To shikenan sai ana yi wa mutane sallar tarawih. Shi yasa aka tambayi, shi yasa Malam Albani a cikin wannan littafin yake cewa idza dara al-amru bayna as-salati awwal al-layli ma'a al-jama'a wa bayna as-salati akhir al-layli munfaridan, wanne yafi lada? Da ka bari sai ƙarshen dare ka yi, ba mun ce yafi lada ba, amma kai kaɗan ka. Da ka yi sallar tarawihi bayan isha amma tare da jama'a, wanne yafi lada? Sai ce ka yi tare da jama'a yafi lada. Na farko, in ka bari cikin dare ba dole ka iya tashi ba. Na biyu, in ka tashi ba dole ka yi mai tsayi irin wanda aka yi a masallaci ba. Na uku, nishaɗin da kake ji in kai kaɗai ne bai kai nishaɗin da zaka ji in akwai mutane ba. Sannan bayan haka kuma ma gagara basa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya bi liman har aka gama da shi za a bashi ladar daren gaba ɗaya, sauran duka ya zama bonus ko da bai tashi yayi ba, amma gare ya tashi. Sannan ya halatta kuma mata su zo sallar tarawih, ya zama maza suna gaba mata suna baya. Haka aka riƙa yi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya halatta kuma mata su riƙa yin nasu daban, su a gida sai a naɗa musu limamin su ko limamiya. Idan liman namiji ne sai su yi amfani da kiran sallan da aka yi a waje, sai ya zo shi sai ya wuce gaba sai ya musu sallah sai ya tafi abin shi. An fahimta? Kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya naɗa wa mata limamin sai ce ba sai ku riƙa zuwa mana masallaci ba. Allah ya ƙara yarda gare shi. Sannan kuma ya halatta kuma mata su sa wata daban, suna da wata alaramiya ta tsaya a tsakiyarsu. Idan namiji ne zai wuce gaba, amma in mace ce tsakiyarsu za su yi layi sai ya zama a cikin sahu take tana tsakiya, ita ba za ta zama a gaba ba. An fahimta ko? Sannan kuma shin nawa ne daɗe wanda ya kamata a yi a sallan tarawihi? Malamai da yawa sun ce sunna ne a sauke ƙur'ani a cikin azumi. Suka ce saboda ana so a gama karanta ƙur'ani mutane su ji shi, tunda shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, to mutane su ji shi duka. To ku ne kuka san yadda za ku raba. Wasu masallatan suna izu biyu sai su sauke a haka. Waɗansu masallatan za su yi izu ɗai ɗai, sauran izu za su zama izu 30 kenan, sauran izu 30 kuma sai a raba shi a cikin tahajjud. Ina fata an fahimta. Duk da yadda za ku yi ta yadda za ku samu a karanta alkur'ani duka ya fi, kamar yadda al-Imam al-Kasani ya ce as-sunnatu an yuhtama al-Qur'anu marratan fi tarawih wa dhalika fi ma qalahu Abu Hanifa wa ma amara bihi Umar. Lokacin Umar sauka ake yi. Yace to amma fa ya ce wa huwa an yuhtama al-Qur'anu marratayn aw thalathan, su ba suna yin sauka biyu ne ko su yi sauka uku a tarawihi. Wa hadha fi zamanihim, ya ce amma wannan a zamanin su ne. Wa amma fi zamanina, amma a wannan zamanin namu fal afdalu an yuqra al-Qur'an yaqra al-imamu ala hasabi halil qaumi min ar-raghabati wal kasal. A zamanin mu karkace yanzu ba zamanin su Umar ba ne, in ka fara ba wanda zai zauna, duk watsewa za su. Yace gwargwadon yadda mutane suke da dan ƙarfi da dan kuzari, tunda nan matasa ne yan jami'a, to sai ka ja su sosai, amma a waje kake gaskiya ka dan takaita. Yace fa yaqra'u qadra ma la yujibu tanfir al-qaumi anil jama'a, sai kai sallar da zai sa ba za ka kori mutane ba su zo sallah ba. Li'anna takthir al-jama'ati afdalu min tatwil al-qira'a, domin ka tara mutane da yawa yafi lada sama da kai karatu da yawa. In kai karatu da yawa da mutane kaɗan bai kai lada sama da mutane da yawa da karatu kaɗan ba. Don haka ka yi abin da zai sa ka tara mutane. Don haka muna ba da shawara masallatai Ku takaita galibi akan izu ɗayan nan yafi. Kuma za a yi karatu, a yi karatu hadar, kar a yi karatu da saibi, saboda mutane su riƙa yin abun suna shauƙi, suna so yafi sama da ka riƙa sa su suna ji kamar dai wani dole dole. To wannan kaɗan daga cikin abin da lokaci zai bamu kenan dangane da wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Abin da muka faɗa daidai Allah ya bamu lada, kusure kuma Allah ya yafe mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.